Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Assalamu alaikum. Ya kuke mutanen Nijar, ya ne da dama ku kuna lafiya? To ina muku fatan alheri. Kamar haka gashi nan inda mutane suka fito kansu da kwalkwata, suka fito tarban sojawa wannan da suka zo yin da suke wannan aiki na kwarewa. Muna musu fatan alheri, Allah Ubangiji ƙara tona musu asiri gaba ɗayansu. Insha Allah. Kula ga mutane ga sanan ko ina su ne. Motoci kamar su cikansu, mutane ma kamar su cikansu wallahi. Wallahi kula gani. Abin dai gunin sha'awa. A tunda nake a duniya ban taba ganin inda Allah ya ba da haɗin kan al'umma ba, sai dai a mutu bisa kan wanga abin, sai wannan lokaci. Allah kama Cani da shi da magoba bayan shi tsawon rayuwa, ya ƙara haɗa kawunan su, su riƙe amana junansu kamar yadda 'yan ƙasa suka kama musu amana. Allah ba su ikon yin adalci ga talakawa ga baki ɗaya. Su ma Ubangijin Allah dai ya ƙara haɗa kawunansu. Allah raba su da maƙiya, insha Allah.
Ga soja na sun zo, ga soja na sun zo, insha Allah, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Ga soja na sun shigo, ga sojawa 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 na sun shigo. Su ne suka zo, insha Allah, alhamdulillah. Soja, soja wuta, soja wuta, soja wuta, soja wuta, soja wuta. Gaida maza, gaishe ku maza. Allah kare ku, Allah kare ku, Allah kare ku, Allah kare ku, Allah kare ku. Sannu zuwa, sannu zuwa. Nijar sai soja, Nijar sai soja. Insha Allah. Allah kare ku, Allah kare ku. Allah kiyaye, Allah kare ku. Allah kare ku, alhamdulillah, alhamdulillah, sannunku. A gaishe ku. Nijar sai soji, Nijar sai soji. Groupe Dandalin Siyasa, Nijar sai soji. Allah kare ku, Allah kare ku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka alhamdulillah, alhamdulillah. A gaida maza, a gaida maza.
An ce mu talakawa ne, kuma kwanciya hankalin ma ba a barin mu cikin shi. Wannan abin mu samu mu kare shi, mu samu kwanciyar hankali, 'yan Nijar su samu kwanciyar hankali cikin talauci kan arziki ya zo, kuma arziki insha Allah zowa zai yi. Wannan shi an matakan da muke nan muna doka. Takardu na ga biyar takardu. Duk abin da an ka dabaibaye shekara 100 da wani abu, muna nan muna walwale shi kaɗan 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 kaɗan. Ɗan adam ne adda gaugawa, amma abin da an ka kulle in ba ka walwale shi ba ne, tahiyar ka ba ta yi. To nasaru kuma cikin takardu ne sun ka dabaibace mu. Cikin takardun nan za mu shiga mu walwale wannan kulli. Muna roƙonku ku ci gaba da hankuri, ku ci gaba da kula da 'yan uwa da sun ka tsaya waɗanda a can Nijar masu ƙaramin hini, mai iya taimakawa ya taimaka. Sai lokacin da haƙonmu ya cimma ruwa, insha Allah kuma haƙonmu zai cimma ruwa.
Radda haƙonmu ya cimma ruwa, gaba ɗai za mu tashi mu ce gara da an kai. Don mu in haƙonmu bai cimma ruwa ba, kenan wannan lokacin da mun ka zo mun ka ɓata, mun mai da 'yan Nijar baya, ba wannan fatan mu ba. Mu mai da Nijar gaba, kamar wadda mun ka ce Nijar tana iya zama gaba, mu walwale wani ɗan mu duk da an kai na cikin takarda, Nijar ta zan sahun gaba. Wanda duk ya ci arzikin ƙasa yana amayo shi, tunda arzikin ƙasa ne, ba arziki na ne ba, ba nashi ba ne, ba na wani ba ne, na ƙasa ne. Zancen ƙasa kuma zancen ƙasa ne. Ceton ƙasa sai 'yan ƙasa sun tashi tsaye, tsayin daka, babu son rai, babu son zuciya, babu bara-bara, sa'an nan za a ceto ƙasa. Wannan shi za mu yi kuma tare da ku, kuma da gudunmawarku. Allah ya gwada muna mun cika guri na ceton.
82. Sannan ya yi Lycée Kassaï daga 1982 zuwa 1984. Ya samu takardarsa ta baccalaureate a shekarar 1984.
Sai dai an ce duk da cewa Janar Tchiani ya fito daga ƙasa ta renon Faransanci, amma Turancin Ingilishi ko Sarki Charles na Ingila sai haka. Ko za ka faɗa mana harsuna da yake ji?
Cikin harsunan da yake ji, yana jin Hausa ras, yana jin Zabarmanci, yana jin Faransanci da kuma Turancin Ingilishi. Yana kuma rubuta Faransanci, yana rubuta Ingilishi.
To sanin kowa ne kafin a ce mutum ya kai janar zai halarci horo da kwasa-kwasai masu yawa baya ga karatu da ya yi. Waɗanne irin horo ne sabon shugaban na Nijar ya halarta?
Daga cikin horo daban-daban da ya samu, ya samu horo a makarantar horar da manyan sojoji ta birnin Thiès a ƙasar Senegal. Haka zalika daga bisani ya yi karatun aikatawa na soja a can makarantar Montpellier ta ƙasar Faransa. Haka zalika ya samu brevet na ƙasa na secourisme, wato na agajin gaggawa a birnin Montpellier na ƙasar Faransa. Sai ya karatun captain a makarantar nan da ake kira Ecole Royale ta Infanterie da ke Benguerir a ƙasar Morocco. Ya yi karatu na Cour d'Etat Major, wato na ma'aikatar babban hafsan hafsoshi, wanda ya yi a garin Koulikoro na ƙasar Mali. Sannan kuma ya yi karatu kan batun tsaro na ƙasa da ƙasa, musamman ma na yaƙi da ta'addanci a can College of International Security Affairs a Washington DC a ƙasar Amurka. Kuma ya fara ne tun daga soja na ƙasa, soldat deuxième classe, ya yi caporal, sannan ya zama sergeant, can ya kasance sous-lieutenant, ya kuma zama lieutenant. Tahiya ta tafiya ya kai galata captain, har ya kai kuma commander. Sannan a hankali ya kai laftanan kanal, sannan kuma ya zama kanal, sai kuma na ƙarshe ya zama brigadier janar.
To lallai Janar Tchiani ya yi yawon duniya wajen samun horo. Salisu, mu je ga mukamai da sabon shugaban na Nijar ya riƙe, musamman ma a cikin ƙasa.
Sabon shugaban ƙasar na mulkin soja ya kasance mai horar da sojoji a makarantar horar da sojoji ta Tondibiya da ke birnin Yamai. Haka zalika ya kasance mai horas da sojoji a makarantar horar da sojoji daga 1992 zuwa 1994. Ya kasance shugaban barikin sojoji ta 324 ta Compagnie Saharienne Motorisée da ke N'Gourti a shekara ta 1994. Ya kasance ofisa mataimaki a baraki ta 325, wato Compagnie Saharienne Motorisée ta N'Gourti, sannan ofisa mataimaki a baraki ta 324 a nan Compagnie Saharienne Motorisée ta Gegime, dukkaninsu a cikin jihar Diffa. Ya zama kwamanda na cibiya ta 324, wato Compagnie Saharienne Motorisée ta Gegime a 1997. Ya zama ofisa a fannin kula da harkokin motsa jiki na sojojin Nijar gabaki ɗaya. Ya zama kuma babban kwamanda na barikin soja da ake cema Compagnie des Fusiliers ta sojan sama a shekara ta 2001. Ya zama babban kwamanda na baraki ta 246, wato Compagnie Saharienne Motorisée ta Dirku a shekara ta 2002. Ya zama kwamanda na 32 na Bataillon Inter-Armes ta birnin Zinder. Ya zama kwamanda na 22 na Bataillon Inter-Armes ta Agadas. Daga nan kuma ya soma aiki na ƙasa da ƙasa a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya daga watan Yuli na 2006 a can wato MONUC Bunia, Ituri.
Ya zama jagoran gudanar da ayyuka na ma'aikatar babban hafsan hafsoshi ta ƙasa shekara ta 2009. Ya zama kwamanda na Zone de Defense, wato na yankin tsaro na uku na Zandar a shekara ta 2010. Ya kuma kasance chef de corps de garde presidentiel, wato jagora na sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa a shekara ta 2011.
Sai dai baya ga aikin da ya yi a Nijar, an ce lokacin da Najeriya ta nemi taimakon ƙasashen duniya ta yaƙi Boko Haram bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya zo da ya nemi rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashe makwabta, Janar Tchiani shine ya jagoranci rundunar sojan Nijar don a taimakawa Najeriya a yaƙi Boko Haram, musamman rundunar haɗin gwiwa da ta zauna a Baga.
To Usman, a irin ayyukan da ya na soja, ya kasance babban komanda da ya jagoranci rundunar sojoji ta ECOWAS ko kuma CEDEAO a ƙasar Cote d'Ivoire. Haka zalika ya kasance babban komanda a ayyukan soja na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Cote d'Ivoire na ONUC. Haka kuma ya kasance soje mai kula da sa ido a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Congo ta MONUC. Haka kuma ya kasance babban ofisa na Larwai ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Darfur na ƙasar Sudan ta Kudu. Ya kasance kwamanda na rundunar sojojin Nijar a cikin runduna ta gamayya ta Joint Task Force da ke Baga a tarayyar Najeriya, inda suka ta fafatawa da Boko Haram a wancan lokaci.
Ko da shike sabon shugaban na Nijar soja ne, amma yana ɗaya daga cikin sojojin Nijar da aka ce waɗanda suka samu horo na musamman kan hulɗa tsakanin soja da fararen hula.
Janar Tchiani ya halarci horo daban-daban kamar tarurruka na ƙara wa juna sani kan batun sojoji a cikin yanayi na demokaradiyya a birnin Yamai. Ya yi karatu na aikin raya ƙasashe da kuma samar da zaman lafiya a can wato birnin Koulikoro na ƙasar Mali a watan Fabrairu na 2003. Ya yi karatu na hulɗa ta farar hula da soja a birnin Koulikoro na ƙasar Mali a watan Janairu na 2007.
Yanzu bari mu ji batun iyali.
Sabon shugaban ƙasar na mulkin soja, Janar Tchiani Abdulrahman, yana da mata guda da 'ya'ya biyar.
To godiya ta musamman ga wakilinmu Salisu Bukari da ya samo mana amsa dangane da tarihin sabon shugaban gwamnatin soja na jamhuriyar.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mu daga makatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.